Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Umma da wuri ta fita unguwa don abin kari ma mu muka ɗora ni da Mimi. Kowa sabgar gabansa yake yanzu, dukanmu mun rage sakewa da junanmu. Tare muka karya. Da muna hira sama-sama Mimu ta kalli gurin kwanciyata ta ga rigar Amjad. Ta ce, "Asma'u, waccan kamar." Kafin ta ƙarasa na ce, "I, rigarsa ce ya bani na kare jikina da ita jiya da dare ya yi kafin in shigo gida. Ga shegen karen nan ya ce min haushi." Fuskarta ta sauya tare da ɗauke kanta ta ce, "Har na yi bacci ina sauraron shigowarki. Ina sane." Na ce, "I wallahi, unguwa na raka shi." Kallonta ta yi fuskarta a haɗe ta taɓe bakinta. Na ce, "Jiya kina bacci ya kira wayarki. Me yasa baki tashe ni ba?" Na ce, "Shi ne ya ce a ƙyale ki ki huta, shi ne muka yi hira sai kusan ƙarfe 1 na dare na kwanta." Wani irin kishi ya bujuro wa Mimi. Miƙewa ta je ta kwanta kan katifarta. Kallonta ne cike da mamaki na ce, "Mimi, kishi kike da ni ko?" Cikin wayan cewa ta ce, "Wane irin kishi zan yi da ke, Asma'u?" Na ce, "Gashi nan daga magana kin je kin kwanta, ko abincin ma kin kasa ci." Murmushi ta yi ta ce, "Ji ne bakina babu daɗi tunda na jikin ambaci Amjad gabana yake faɗuwa. Wani irin nauyi ƙirjina yake min." Na ce, "Mimi, ya zama dole fa ki rage wa kanki damuwa. Soyayyar da kike nunawa ta yi yawa. Mutumin nan fa akwai matsala domin za ta kai ki ta baro. Kuma duk sanda ya fahimci son da kike masa wulaƙanta ki zai yi. Sam ba a yi wa namiji haka." Limshe ido ta ce, "Asma'u, wani irin nauyi nake jin zuciyata tana yi min. Da ina iya haƙura da guy ɗin nan da na haƙura na bar miki shi wallahi. Saboda na fahimci kamar ya fi son ki da ni." Na ce, "Ki bar min shi ko in bar miki shi? Amjadu mijinki ne, ki kwantar da hankalinki." Shiru tai bata sake cewa komai ba. Minti 10 tsakani wayarta ta yi ƙara, ɗauka tai tana lumshe ido. Na tabbatar da cewa shi ne ya kira. Miƙewa ne na fice daga ɗakin domin ba na son in ji hirar da za su yi ballantana in shiga damuwa. Sai bayan sallar la'asar Umma ta dawo gidan jikinta duk babu ƙwari. Ta ce, "Asma'u, zuba min ruwa in yi alwala. A hanya la'asar ta yi min." Da sauri na zuba mata na miƙa mata ina nazarin ta har ta shige ban ɗaki. Ɗakinmu na shiga jikina a sanyaye. A zuciyata na ce akwai matsala gaskiya tunda na ga Umma ta shigo gidan nan jikinta babu ƙwari. Kusan rabin awa da shigowarta ta ƙwala mini kira ni da Mimi. Muka amsa a nutse muka isa rumfar. Tana zaune da carbi a hannunta. Ta ce, "Duk ku zauna mu yi magana." Zama muka yi kowacce da abinta take sakawa. Carbinta ta ajiye ta kalle mu tare da faɗin, "Babban al'amari ne yake tunkaro mu da ni da ku. Ina so ku yi min adalci, ku yi wa kanku adalci, ba na son zumuncinku ya lalace. Saboda duk inda aka ce kishi to sai an yi shi ko da ciki ɗaya kuka fito. Yanzu daga gidan Yunusa nake. Wannan yaron da yake neman ku da aure tun safe ya turo magabatansa da kuɗin aure har da sadaki. Ya ce nan da wata guda yake so a yi komai a gama. Kawu Yunusa ya amsa musu haɗe da karɓar dukiyar aure. Kafin in fito daga gidan Aminu ya je da maganar shi ta cewa yana son aurenki." Ta faɗa tana nuna Mimi da hannu. A cewarsa tun kina yarinya yake son ki. Ya ƙi faɗa ne kawai saboda yana ganin ba za ki fi ƙarfinsa ba. Kawu Yunusa ya ce magana ta wuce tunda har ya bari aka karɓi kuɗin aurenki. Sai dai ya yi haƙuri kawai. Yanzu halin da ake ciki yana babban asibiti na Malam Aminu Kano domin faɗuwa ya yi a gurin har na taho bai dawo daidai ba. Umma ta ƙarashe maganar zuciyarta babu daɗi. Na ce, "Umma, me yasa ya Aminu bai yi magana da wuri ba har sai da ya bari aka karɓi kuɗin auren?" To ai ita ma Mimin za ta shiga wani hali. Kuma jiya mun gama magana da Amjad cewar ya janye aure na saboda rashin dacewar hakan. Mimu zai aura kuma daga baya a zo ana kace na ce. Umma ta yi shiru fuskar ta cike da alhini. A hankali Mimu ta ce, "Umma, ki kwantar da hankalinki. In dai akan so na ya Aminu ya suma har ta kai shi ga kwanciya a asibiti, insha Allahu ni zan share miki hawaye. Dama ni nake son Amjad ba shi ba, domin shi Asma'u yake so. Tuntuni zuciyata ta kasa yarda mun da haka. Umma, zan auri ya Aminu, ki kwantar da hankalinki." Umma ta share hawayenta ta ce, "A'a Mimi, ba zan miki dole ba. Bayan an kawo kuɗin aurenki saboda son kaina in ce ban yarda ba ga wanda nake so ki aura. Duniya sai ta zage ni. Mutanen gari su dinga faɗin don ba ni na haife ki ba shi yasa nake miki.
Baƙin cikin shiga cikin daula. Bayan haka kuma zuciyarki tana son Amjadu. Idan ne miki haka ban yi miki adalci ba. Dole Aminu shine zai janye ƙudurinsa. Kuka Mimu ta sanya haɗe da rungume Umma tana faɗin, wallahi Umma da gaske nake. Babu abin da zaki nema a duniyar nan ban yi miki ba matuƙar ina da shi. Na haƙura da Amjad, zan auri Aminu. Cikin kuka ta ƙarashe maganar. Rungume ta Umma ce tana kuka, ni ma na ji ƙwalla ta ciko min ido. Na ce, Umma, yaushe za mu je asibitin? Je ki ɗora abinci da sauri, ana idar da sallar magariba sai mu je. Miƙewa ne na nufi kicin ɗin. A gurguje na kammala dafa dukan shinkafa wacce ta ji alayyahu da albasa. Bayan mun idar da sallar magariba ne muna shirye-shiryen tafiya sai muka ji sallama. Umma ta fito da sauri. Ya Aminu ne da Musa da Kawu Yunusa suka shigo. Umma ta ce kadda an sallame shi. Kawu Musa ya ce gashi nan kina gani, dama na ce zai farfaɗo, su ma ya yi. Ya Aminu ya zauna kan tabarma haɗe ya dafe kansa. Ni da Mimu muka fito muna tsaitsaye. Dariya nake wa ya Aminu ganin yadda lokaci guda ya faɗa. Sallama Kawu Yunusa ya suka tafi, babu wanda ya kula kowa. Umma ta ce maza ce kiki kawo masa abinci. Kicin na nufa da sauri na Mimu ta zauna gefensa tana yi mishi ya jiki. Abinci na kawo na ajiye gaban shi, na je na ɗauko ruwa fiyo wata babu sanyi. Ya ce ki je ki siyo min mai sanyi. Umma ta miƙo min 20 tare da faɗin siyo masa guda huɗu. Hijab ɗin Umma na zira na fita daga gidan da sauri. Ya Aminu bai ci abincin sosai ba, ya aje cokalin ya miƙe ya bar gurin. Duk muka bi shi da kallo. Umma ta ce cuta ta samu manya. Murmushi kawai na yi. Mimi kuwa tashi ta sumi-sumi ta shige ɗakinmu. Ni da Umma ba mu yi hirar arziki ba muka tashi. Ina shiga ɗakinmu na tadda Mimu ta juya baya tana kuka har da shashsheƙa. Cikin mamaki na ce, Mimi, kuka kike yi? Banza ta yi min. Da sauri na je na burkito ta sai na ga idonta ya yi mugun ja sai ajiyar zuciya take. Zama ne kusa da ita haɗe da riƙe hannuwanta na ce, Mimi, na san kin amsa wa Umma ne domin ki kwantar mata da hankali. Na san ba kya son Aminu, Amjad kike so. Mimi, me zai sa ba za ki yi wa kanki gata ba? Za ki jefa kanki cikin mummunan hali. Kin san ba kya son ya Aminu, me yasa kika amsa wa Umma? Hannuna ta riƙe tamau, na ji jikinta sai karkarwa yake. Ta ce Asma'u, na rasa yadda zan yi da zuciyata. Na yi na yi in cire son Amjad, abin ya ci tura. Ji nake kamar zan mutu. Asma'u, zuciyata tana azabtar da ni kan abin da ba zan samu ba. Domin girman Allah ki taya ni da addu'a zuciyata ta bar cutar da ni. Soyayyar da nake wa Amjad Allah ya cire min ita gaba ɗaya ta koma kan ya Aminu. Kuka na sa saboda tausayinta, tabbas so bala'i ne. Hannunta na riƙe da yake yin wani irin karkarwa na ce, Mimu, zan sanya ki a addu'ata insha Allahu. Kin ga na farko ke kika ci. Na farko kin ga ke kika cuci kanki ɗazu da Umma ta yi miki maganar Aminu sai ki nuna rashin amincewarki. To kin ga daga baya ba za ki je mata da wata magana ba. Zan ci gaba da taya ki addu'a, Ubangiji Allah ya yaye miki ya zaɓa miki mafi alkhairi. Sosai take kuka ina rarrashinta. Sai kuma na ji ta fara wani irin tari. Na miƙe da sauri na ɗauko mata ruwa. Ɗago ta ne na fara bata. Tana shan ruwan tana tari. Da idonta ya jajir. Cire ledar ruwan na yi tare da bubbuga mata baya ina yi mata sannu. Da na ga tarin ya ƙi sauƙi fita ne da sauri na ɗauko gishiri a cikin kicin na zo na ɗan dangwala mata a baki. Ta fi minti 10 tana yi sannan ya lafa sai haki. Take ruwan na miƙa mata ta karɓa ta sha kaɗan. Na ce ki kwanta ki yi bacci za ki ji sassauci. Kwanciya ta tana lumshe idonta sai da na ga bacci ya ɗauke sannan ni ma na kwanta ina sake-sake cikin zuciyata. Bacci ya soma fusgata na ji kiran waya. Tsaki na ja na ɗauki wayar na kashe ta gaba ɗaya domin shi nake matuƙar jin haushi. A ganina duk shi ne ya jawo mana wannan masifar. Tun farko da bai nuna Mimi yana son ta ba, ina ganin duk haka ba za ta faru ba. Da tunane-tunane bacci ɓarawo ya kwashe ni. Ɓangaren Amjad kuwa tun bayan da wakilansa suka zo suka sanar masa da cewar an ba shi guda cikin 'yan matan nan da yake so ya aura. Sai gaban shi ya hau faɗuwa. Tunani yake yi Mimu ce aka ba shi ko Asma'u. Shi ne dalilin da ya sa ya tambaye su kuɗin wacce aka karɓa a cikinsu. Nan kawunsa ya ce Asma'u. Ya ji daɗin hakan, don haka kafin su tafi sai da ya musu kyauta ta musamman. Shirye-shiryen buɗe kamfani ya kammala saura kwana 2. Kafafen yaɗa labarai in ka buɗe zancen kenan. Ranar Juma'a 2 ga watan 7 za a buɗe shahararren kamfanin nan wato Amjad Abul Abbas Materials. Za a yi bonanza a rana, abun 1,000 zai dawo 500, abun 10,000 zai dawo 5,000.
Mutanen gari suka gunzuge kuɗin suna jiran ranar domin su je su kwashi garaɓasa. Washe gari muka tashi da jiki a sanyaye. Mimi ta rame lokaci guda. Shi kuwa ya Aminu dama tun da kawu Yunusa ya sanar da shi cewar an fasa karɓar kuɗin Mimi, ya watsake. Ko da ya tashi da safe tamkar wanda bai yi ciwo ba. Yanzu Mimi ce abin tausayi. So ya tasa ta gaba. Da ƙyar na rarrashe ta ta karya. Umma ta tsaya bakin ƙofar mu tana faɗin, menene wai na ji kuna ta ƙaddama? Zuciyata ce ta ce kawai ki faɗa wa Umma ko menene, ko Allah zai sanya ta fahimta. Kaina a ƙasa na ce Umma ina gani, sai na shiru na kasa yin magana. Umma ta ce me kika yi shiru? Bakina na rawa na ce Umma don Allah ya Aminu ya janye ƙudurinsa akan Mimi. Akwai cutarwa a ciki. Ya kamata Mimi a bata zaɓin zuciyarta. Ya Aminu namiji ne, shi zai iya jure komai. Kin ga Mimi ko yarinya ce mai ƙarancin shekaru, ga ta kuma mace. Shiru Umma tai tana nazarin magana ta. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce kin yi gaskiya Asma'u. Ni ma zuciyata ba ta yi min na'am da hakan ba. Saboda ina gudun zargin jama'a. Duk da sun san ko tunda duk sun san komai da Aminu da ke da Mimi. Duk ɗaya kuke a gurina, babu wanda zan ce na fi so. Amma kina ji da bakinta ta ce ta amince da Aminu. Kuma ko jiya kawunku ya maimaita min maganar babu gudu babu ja da baya. Tunda sun yi magana da mahaifinta a waya ya ce ya ba shi wuƙa da nama. Baban su Munnu ma har da shi cikin maganar. Kin ga ba ni da ta cewa. Na ce Umma kina da ta cewa mana. Dan Allah ki sanya ya Aminu ya janye magana. Kafin ƙarasa na ji saukan mari a kunci na, ya Aminu ne tsaye a kaina yana wani irin huci. Ya ce kina so na ci ubanki Asma'u ko? Wato kina zuga Umma kina zuga Mima kansu bijirewa buƙata ta ko me? Ni kin san halin da zan shiga idan na rasa ta? Ko kin san irin son da nake mata? Matuƙar ina raye a duniyar nan ba ni da mata sai Mimi. Da ke da ita ku je ku yi abin da za ku yi, aikin gama ya riga ya gama. Yana gama maganar ya fice daga gidan a fusace. Umma barin gurin ta, ni da Mimi muka yi shiru muna sake-sake. A hankali ta ce Asma'u don Allah kar ki ƙara yin wata magana akan al'amarin nan. Kin ji tunda dai kin ce za ki taya ni addu'a tom na gode miki. Murya na rawa take magana. Ni ma na ji zuciyata ta karye na ce Mimi sai dai idan gani ne an ɗaura muku aure da Aminu shine zan daina magana. Domin na san kina yi a banza ne. Bakin alƙalami ya bushe amma magana kan al'amarin yanzu na fara. Shiru tai kawai tana kallo na. Miƙewa ne na fita daga ɗakin zuciyata na yi min zafi. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ne dubban jama'a suka taru domin buɗe kamfanin Amjadu wanda za a yi a yau. Mutane sun taru, manyan 'yan kasuwa, attajirai da malamai. Babban limami ne ya fara buɗe taro da addu'a, sannan Amjadu ya jawabi mai gamsarwa. Jawabin da ya ratsa zukatan al'umma, su kansu manyan gurin sun jinjina masa kuma sun yi masa fatan alkhairi. Mai martaba sarki ya ji daɗi sosai da samun haziƙin yaro a garin shi, yana matuƙar alfahari da shi. Ƙarfe 12:30 taro ya watse saboda ranar Juma'a ce. Domin za a tafi masallaci. Nan Amjad ya ba da sanarwar cewar jama'ar gari su je masallaci su dawo. Bayan an idar da sallah za a buɗe kamfanin daga nan har zuwa 10 dare. Haka aka yi kuwa, bayan an sauko jama'a suka yi ta tururuwa kamfanin suna kwasar garaɓasa sai ƙarfe 1 na dare sannan aka samu sauƙin jama'a. Duk abin da yake faruwa a gari muna da labari. Muna da labarin shi, mun ji a rediyo kuma muna gani a TV. Da ke ranar sun bar mana wuta, abin mamaki Mimi yini tai tana farin ciki. Amjad ya sha addu'a gurin Umma, Anta Hauwa ma ba a bar ta a baya ba. Kusan a daidaita sahu guda ta yo da kayan da ta kwaso. Bata koma gida ba sai bayan sallar isha'i. Ni ko tunda na yi masa kallon farko a TV ban sake kallon sa ba. Daga ƙarshe ma tashi ne na bar gurin na je na tsiri ninkin kaya. Ina tunanin yadda Allah ya ɗaukaka shi a duniya. Yanda yake da kyauta da son talaka da yanda yake da farin jinin jama'a. Yanda yake da ibada amma yana aikata saɓon Allah. Domin zina mugun aiki ne wanda Allah ya hana shi. Kawai sai na tsinci kaina da yi masa addu'ar shiriya. Na ji wani irin tausayin shi. Babu uwa babu uba ga maƙiya da ɗimbin masoya. Gaba da baya, Allah ne kaɗai ya san abin da zai zama nan gaba. A fili na ce Ubangiji Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Allah ya shirye ka shirin addinin Musulunci ya sa ka daina aikata zina. Yau sati guda kenan da faruwar al'amarin wanda ya daidai da kwanaki 10 da afkuwar al'amarin. Aurenmu komai ya daidaita tun ranar da ya kira wayar Mimi na kashe.
Ban ƙarasa jin shi a kunnuwana ba sai yau. Sun kawo wuta na jona ta a caji. Mimu ta shigo ɗakin jikinta babu ƙwari ta zube kan katifa. Binta ne da kallo na ce, Mimi, kin ga yadda kika rame kuwa? Shiru ta yi min. Na ce, wallahi ki yi wa kanki faɗa. Ni yanzu kin daina bani tausayi, haushi kike bani wallahi. Wai Amjadi shi kaɗai ne namiji a duniyar nan? Shiru dai ta yi min bata ce min komai ba. Tsaki na ja na fita daga ɗakin. Tun lokacin da ya kira wayar ya ji ta a kashe bai ƙara kira ba, ya san Mimi ba za ta kashe mishi waya ba. Tabbas Asma'u ce, shi yasa bai ƙara kira ba. Yana zaune gefen gado da wayarsa a hannu. Lambar ya kira sai ya ji ta tana shiga har ta katse ba a ɗauka ba. Kira ya ƙara yi a karo na biyu, nan ma har ta katse ba a ɗauka ba. Ajiyewar ya haɗa da jan tsaki a fili ya ce, mata masu aji kenan. Miƙewa ya fita daga falon. Mimu na kwance a ɗakin lokacin da yake kiran wayar. Tarin da take ne ya hana ta ɗaukar wayar har ta katse. Cikin wani irin mugun tari duk ta galabaita. Ta miƙe zaune haɗe da dafe ƙirjinta tana ci gaba da tarin sosai. Ni da Umma muka shigo ɗakin da sauri. Mimu na durƙushe ta riƙe ƙirjinta tana ta tari. Da sauri Umma ta je ta riƙe ta, ni kuma na ɗauko ruwa haɗe da fasawa na ɗauko kanta ina bata. Ƙarfin tarin ya hana ta ta sha ruwan. Umma ta ce, maza ki je ki ɗauko gishiri a kicin. Cikin tashin hankali na nufi kicin ɗin na ɗauko ledar gishirin. Umma ta dangwala a hannunta ta sanya Mimu a baki tana ɗan bubbuga bayanta haɗe da yi mata sannu. Mimu idonta ya rufe sosai take tari da haki tare da hawaye. Ni da Umma duk mun shiga tashin hankali. Na ce, wallahi Umma jiya da daddare haka ta dinga yi, da ƙyar ta yi bacci. Umma ta ce, ikon Allah, wataƙila busawar sanyin nan ne. Na ce ina jin haka ne. Cikin ikon Allah tarin ya lafa sai dai haki da take yi. Umma ta rungume ta a jikinta tana yi mata sannu. Ya Aminu ne ya shigo ɗakin ya tsaya bakin ƙofa fuskarsa a ɗaure yake tambayar menene. Umma ta ce, Mimu ce babu lafiya, in an jima ka siyo mata maganin tari saboda dare. Wani irin kallo yake wa Mimu, daga bisani kuma ya taɓe bakinsa. Ya ce, Umma ki rabu da su, duk ƙarya ne, na san wannan 'yar iskar ce take zuga ta. Umma ta ɓata fuska tare da faɗin, ba na son wannan halin naka Aminu. Ina ruwan Asma'u a nan? Fita ya daga ɗakin ransa a ɓace. Na ce, Umma shi fa ba zai taɓa ganewa ba tunda ya samu ya kuɓuta, Mimu ce a cikin abin tausayi. Shiru Umma ta yi min. Sai da ta ga Mimu ta yi bacci sannan ta gyara mata kwanciya ta fita daga ɗakin jikinta duk babu ƙwari. Kallon Mimu nake gwanin tausayi, duk ta rame, ta ɗan yi wuya, ƙirjinta sai sama yake yi da ƙasa alamun tana jin jiki. Jikina babu ƙwari na kwanta kusa da ita ina tunani. Ringin ɗin wayar na ji wacce take jona a jikin caji. Miƙewa ne da sauri haɗe da ɗauka, babu sauƙi a muryata na yi sallama. Ajiyar zuciya na ji a hankali ya ce, ya kike mata masu aji? Ina nan kallo kamar tsumma a randa, amma ka san da cewar zuciyar da ka yaudara da sunan so kake azabtar da ita tana cikin gararin rayuwa, tana cikin halin ha'ula'i, kullum ba ta da sukuni, kullum idonta tab da hawaye ya kasa daina zuba. Katse ni yayi kafin in ƙarasa magana ya ce, wannan wani irin banzan magana kike min? Kina yi kina ɗaga murya kamar kina yi da sa'anki. Ki yi min magana yanda zan fahimce ki, me kike nufi? Haushi maganar shi ta bani, saboda haka na ce da Hausa nake maka magana ba da harshen Nasara ba. Na ce zuciyar da ka yaudara tana cikin halin ha'ula'i da damuwa, saboda haka in ta shiga mugun hali to kai ne sila. Lokaci guda ya fahimci inda maganar ta dosa. Babu yabo babu fallasa ya ce, ba ni momi na mu gaisa. A hasale na ce ina yi maka magana daban kana yi min wata maganar. Mimu dai na bacci wanda muka samu ya ɗauke ta da ƙyar, don haka ba zan tashe ta ba. Na ƙarashe maganar ta a ƙufule. Wannan karan akwai sassauci a muryarsa ya ce, na ce ki yi min bayani dalla-dalla yanda zan fahimta, ni har yanzu ban gane abin da kike nufi ba. Na ce Mimu na kwance babu lafiya tana jin jiki saboda son ka. Shi ne abin da nake nufi. Ina jin sa ya murmushi cikin nutsuwa ya ce, to waye mai laifi tsakanin ni da ita da iyayenku? Da sauri na ce kar ka sake ka zage mu ko ka faɗi baƙar magana kan iyayenmu. ‘Yar dariya na ji yayi ya ce ‘yan mata kenan. Daga magana zan zagi iyaye. A fusace na ce kai ka sani. Ya ce oke na ji, ba ni momi na mu yi magana. Ka san Allah ba zan tashe ta ba. Wai me ma za ka faɗa mata ne bayan ka yaudare ta? ‘Yar dariya ya tare da faɗin ina ruwanki? Ke dai na ce ki bani ita. Shiru na yi sai kuma ya ci gaba da cewa kina maganar na yaudare ta. Ni fa ita na ce a kawo kuɗin aure aka yi mistake aka kawo miki. Bayan nan kuma maganar Aminu ta fito. Ai ni ne ma zan ce an yaudare ni. An bani wacce bana ra'ayi.
Tsaki na ja na kashe wayar ganin yana neman maida mutane mahaukata. Ganin magariba ta kusa ne yasa na tashi Mimu domin baccin magariba babu kyau. Lokacin ya Aminu har ya kawo magungunan da su lemo da ayaba. Sai kaiwa yake yana kawowa. In muka haɗa ido sai ya buga min harara. Muna idar da sallah na sanya Mimi a gaba ta ci abinci sannan na bata magunguna sai ta kwanta. Ni da Umma muna addu'a Allah ya sa kar tarin ya ƙara sarƙe ta. Ƙarfe 9 daidai na ji ringin ɗin waya. Tsaki ne dan na san wane ne. Ɗauka ne a ɗaya sallama ba tare da ya amsa min ba ya ce ki fito yanzu ina jiran ki. Ya kashe wayarsa. Umma na kalla na ga tana kallo na, na san wayar a handsfree ne ta ji komai. Ta ce ki tashi ki je, su manyan mutane ba sa son jira. Na ce Umma wani irin zance ne wannan ƙarfe 9 na dare? Umma ta ce sai kin yi surutun dai ko ki tashi ki je kuma kar ki sake ki fita da wannan kayan na jikinki masu ƙaurin hayaƙi. Dan dare ya yi ma da sai kin yi wanka. Ki gyara fuskar ki ki goge wannan maiƙon da take yi. Dan na san ba hankali ne da ke ba sai ki fita a haka. Miƙewa ne na shiga ɗakin mu, wallahi dan dai Umma kawai ta ce ne in canja kaya amma da ba zan canja ba. Material ɗinmu na anko na ɗauko ina nishi na cusa a jikina. Ina nishi na fesa turare na mai ɗan sauƙin kuɗi. Goge fuskata kawai ne da abin goge hoda na yafa mayafi ƙarami. Takalmi flat na ɗauko na sanya a ƙafafuwana. Umma ta bi ni da kallo cikin zuciyarta tana tunanin kayan jikina domin sun fito da sassan jikina. Shiru kawai te na ce Umma na tafi. To ki nutsi dai banda kaifin harshe na san halinki. Raina babu daɗi na fita daga gidan ina mamakin kallon da Mimu take min tunda ta ga na fita. Da ke dare ne kuma babu wuta a gari yasa ban sha kallo gurin samarin layinmu ba. Na ƙarasa har inda motarsa take fake. Sabuwar mota ce ya zo da ita fara tas. Da gani yau ya fara shigarta sai walwali take, motar ta yi kyau kuma da gani za ta ja kuɗi sosai. Cikin zuciyata na ce ka ji daɗinka yanda ka samu duniya Allah ya baka lahiya. Da ke motar ba ta da duhu yana hango ta sosai yake kallon ta har ta ƙaraso ya buɗe motar tare da faɗin bismillah. Ƙin shiga ne na jingina jikin motar tare da faɗin yau kan ba zan shiga motar ka ba domin ban san inda za ka kai ni ba. In ka damu ka fito waje sai ka faɗa min abin da ya kawo ka. Na fi minti 10 da magana ban ji motsinsa ba. Na ce zan tafi tun da dai ba za ka fito ba. Ni kam na daina shiga motarka. Daga ciki na ji muryar shi a hankali ya ce ki shigo ciki ya fi arziki ko kin manta da yadda nake cikin jama'a. Yanzu za ki zama abin kallo bayan haka kuma ga sauro a gurin ba na ƙaunar cizon sauro. Na yi mamakin yadda ya mun magana cikin kyakkyawan lafazi. Na ce ka yi alkawarin ba za ka kai ni ko ina ba? Kai tsaye ce i na yi alkawari. Motar na shiga wani irin sanyi da ƙamshi suka cika min hanci. Ina ƙoƙarin rufe motar ne ya zuro hannunsa ya rufe da hannunsa. Na ce ka gani ko? Kallo na ya tare da faɗin me kuma na yi? Shiru ne masa ina ɗauke kaina. Ya ce duk kin sa sauro ya shigo cikin mota dole ai in saurin wanke motar nan. Dole ma a kai ta car wash. Ni dai ban ce masa komai ba. Gyara murya ya tare da faɗin babu gaisuwa ne? A hankali na ce ina yini? Lafiya lau ya halinki? Ya faɗa yana min wani irin kallo. Kau da kaina ne zuciyata tana wani irin bugawa. Ba na son in kalle shi ballantana in rasa kuzarina. Shi yasa nake kiyayewa. Yana sanye da ƙananun kaya ya yi kyau kamar ka sace ka gudu. Ya jikin momi na ya faɗa idanuwansa tsaye a kaina. Na ce da sauƙi dai. Ɗazu kina min magana ban fahimta ba me yake damunta? Kai tsaye na ce ciwon so. Yar dariya ya haɗu da sosa kansa ya ce Allah ya bata lafiya. ‘Yan mata da dama suna fama da wannan lalura a kaina. Kallonsa ne haɗe da ɓata fuska na ce, na ga dariya kake yi min kamar babu abin da ya dame ka. Ka san kuwa Mimu tana jin jiki? Girgiza kansa ya ce ban sani ba, amma yanzu zan sani mu je ki raka ni in siyo mata kayan dubiya. Sai ki yi min jagora gidan naku. Na ce in dai lemo da ayaba ne kayan dubiyar bakin layinmu ma ana siyarwa. Ba irin su zan siyo mata ba. Ya faɗa yana wani irin limshe min ido tsabar munafurci. Na ce ni kan babu inda za ni. In ka shiga ka duba ta haka ma babu wanda zai ce maka ka yi laifi. Siririn sajensa ya shafa haɗe da yin ƙasa da murya ya ce momina ta fi ƙarfin haka a gurina. Ke dai ki ce ba za ki raka ni ba ne. Shiru ne masa kawai. Tsira min ido yana kallo na ta wutsiyar idona nake kallon sa. Sai na tsargu na fara kare jikina ina mutsu-mutsu. Hannunsa ya sanya yana jan ƙaramin mayafina tare da faɗin wannan gyalen da shi gwara babu don babu abin da bana gani a jikinki.
Da sauri na bige hannunsa ina hararsa. Bai yi zuciya ba ya ƙara jan gyalen tare da faɗin, ai dan ni kika yi kwalliyar ko? Sai ki bari ya in duba in gani da kyau. Baki na rawa na ce, kyan alƙawari dai cikawa. Cikin wata iriyar iskar murya ce, wani alƙawarin ne miki? Shiru ne masa ina ƙara takure jikina a jikin motar. Gyaran murya ya kamar wani munafiki ya ce, dan kin samu ma an yaba kwalliyar taki? ‘Yan mata nawa ne suke so a yi sha'awar yaba kwalliyarsu amma ba sa gabana. Taɓa bakina na ce, wannan abin da ya shafe ka ne, ni bai shafe ni ba. Mayafin na ya ƙara ja a karo na uku ya ce, ke ma ya shafe ki tunda dai za ki aure ni, dole ki yi haƙuri kuma da su. Hannuna na sa na ja mayafi na haɗe da ɓata fuskata na ce, abin da kake yi haramun ne, ba na so. Idan ka saba taɓa jikin 'yan mata to ni ba irin su ba ce. Bari ka ji wani abu da baka sani, wallahi sam bana sha'awar auren namiji mazinaci. Kallo na yayi da rai a ɓace, na saurin kau da kaina. Ya ce, kawai don na yi niyyar ganin kwalliyar taki shine za ki kira ni da wannan kalmar? Ban tanka masa ba ya ci gaba da cewa, kar in ƙara jin wannan mummunan kalmar ta fito daga bakinki. Idan zina nake ba za ki min addu'a ba? Ta inda momi na tafi ki kenan, ta iya lafazi da lallami da kalaman soyayya. Ke ku babu abin da kika iya sai hauka. Ya faɗa a harziƙe. Na ji haushin abin da ya ce, ni ma na kaurara muryata sosai na ce, ai ba ƙarya ne maka ba. Ni ma sau nawa kana auna ni. Kuma ranar nan a gabana na ji kuna waya da budurwarka kana yi mata zancen 'yan iska. Ya ce, to ina ruwanki da 'yan matana? Shiru na sai da na faɗi maganar nake da na sani, ni ma kar ya ɗauka ko son shi nake. Da sauri na ce, babu ruwana da su, gaskiya ce kawai na faɗa. Shiru ya yi min haɗe da zuba min ido kamar wani tsohon maye. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.